Duplicating. To insha Allahu bidiyon da zai biyo baya a wannan channel ɗin shine yadda za ka san duk abin da ake a Pi Network. Kawai abin da za a biyo ka KYC. To insha Allahu masu danna subscribe, ƙararrawa da sauransu, duk wani abu ya tashi insha Allahu za a sanar da ku, musamman Ramadan idan ya zo. 'Yan wata kyauta na kati da sauransu, insha Allahu wannan zai kasance ne ga duk waɗanda suka danna ƙararrawa da kuma subscribe da liking. Masu yawan danna ma like na ga su za su fi samun wannan insha Allahu. Allah ya kai mu Ramadan lafiya. A kalli wannan bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'abota kallon wannan channel tamu ta Shagari TV mai albarka, ina yi kowa fatan alkhairi. Kada ku manta da danna alamar like idan har bidiyon ya burge ku, da kuma danna subscribe ga wanda bai danna ba. Allah shige mana gaba. Wato wannan bidiyo ne wanda zai taimaka ma duk mai waya Android. Duk mai waya Android insha Allahu zai taimake ka gurin sauƙaƙa maka irin ka shiga ka yi wasu goge-goge, wannan zai maka wannan aikin. Application ɗin amfanin shi zai taimaka ma wayanka idan duk abin da ya kasance guda biyu cikin wayanka zai cire ɗaya. Duk abin da ya kasance guda biyu ne zai cire ɗaya. Document ne, bidiyo ne, photos ne, waƙoƙi ne da dai sauransu. Zai cire ɗaya ya bar ɗaya. Kaga muna da matsalan yanzu network ɗinmu sai kaga yana muna shiririta muna browsing. Akwai in wayanka ya cika kenan yana ma haka. Wayanka na seizing, wayanka na zafi da sauransu, kuma zai taimaka ma sosai. To na san wannan insha Allahu zai taimake mu, kuma na ga ya dace in yi bidiyo a kan shi saboda al'umma su gani su amfana. To kamar yadda kuke gani, kada in ja surutu da yawa, za mu shiga Play Store kamar yadda kuke gani. Idan ka shiga Play Store kawai sai ka zo gurin da ake searching nan gurin. Kowa ya san wurin, sai ka zo ka danna sai ka rubuta. Ga shi nan ma a rubuce, mai kallo idan ya gani. Sai ku duba a screen ɗin wa za ga shi a bayyane. Duplicate file remover. Duplicate file remover sai ka rubuta shi a sama kamar yadda kuke gani, ga shi nan a haka. In ka rubuta shi a haka sai ka yi searching. Kamar yadda kuke gani sai ka yi searching ɗin shi. Kana searching ɗin shi zai bayyana masu kala kala, ba zai kawo ma shi a na farko ba. Za ka gan su kala kala ne, wanne za ka ɗauko? Kun gani? Sun bayyana da yawa, sai ka zo ka danna ga wannan. Kun gan shi wanda na zagaye, mu dubi kalan shi. Mun ga kalan shi. Duplicate file remover, sai mu taɓa shi kamar yadda kuke gani. Idan muka taɓa shi, in kana so ka ƙara tabbatar da shi ne, za ka ga an rubuta mishi WiFi booster, WiFi speed test. Sannan za ka duba ga mutum nawa ne suka yi downloading ɗin shi. Ka zo a ƙarshe ka duba, ga shi nan. Wayanda suka yi downloading ɗin shi miliyan 1 plus, mutum miliyan 1 zuwa sama. Kuma MB nawa yake ci? Duka duka MB 4 ne, 4.4 MB su ne yake ci. Ga rate ɗin shi. Daga ɗan shekara 3 zuwa sama yake iya amfani da shi. Ga review nashi. To ta haka za ka iya ɗauko wanda shi ne muke amfani da shi, kada ka ɗauko wanda ba shi ba. Sannan ga hotunan da za su ƙara bayyana maka wannan, kada ka ɗauko wanda ba shi ba. Suna da yawa, amma dai wannan shine legit one wanda za mu yi amfani da shi. Kawai sai ka yi downloading ɗin shi kamar yadda kuke gani kamar haka. Ka yi installing ɗin shi. Sai ku ɗan jira mu sauke application ɗin kamar yadda kuke gani. To bayan ka jira shi ya buɗe kamar haka, sai ka zo ka danna open. Sai mu danna kamar haka. Zai taimaka ma waya gaskiya sosai saboda application ne mai kyau. Kamar yadda kuke gani ya kawo talla. Idan ya kawo talla kawai ga alama zan nuna don ko da ka ga haka. Ga arrow, ga wani alamun cancel nan a sama. Duk wanda ya kwantar da hankali zai ga ga alamun nan na zagaye a sama. Ga circle nan, kun gani? To wannan wurin da kuke gani nan, wurin da na zagaye a sama hannun dama, shi za ka danna saboda application ɗin ba biya za ka yi ba, saɓanin akwai na biya. To wannan ba sai ka biya ba, sai ka yi cancel ɗin tallan da suke sawa. Shi kuma shine ladan, sai ka zo ka yi allowed nashi, ka ba shi dama. Kun ga mun yi allowed nashi. Kana shiga ma zai nuno ma kamar haka. Store na wayanka da abubuwan da suka yi yawa haka, waɗanda duka ma ba su da kyau haka ko kuma suka yi yawa a wayanka. To kamar yadda kuke gani yanzu wannan app muna so ya mana aiki a wayanmu. Menene zai goge mana? Yanzu nan za ka yi scanning na farko kenan. Duk wani hoto da yake cikin wayanka. Duk wani hoto da yake cikin wayanka wannan application zai yi scanning ɗin shi ya nuna maka Ba wai duka hotunan ka ba, a'a, in kana da hoto 1000 zai shiga cikinsu ya ratsa, ya yi binciken shi, ya ɗauko maka hotunan da suka yi doubling, ya ce ga wannan da wannan kala biyu ne, ga wannan da wannan kala biyu ne, a goge su duka kana so ko kuma guda guda ɗin za a goge. Zai yi marking. Bari mu shiga mu gani. Sai mu danna wannan ɗin, sai ka danna shi kamar haka. Kana dannawa, kun gani, gashi nan yana searching. Duka zai yi scanning, gashi nan kuna gani. Zai yi scanning. Idan ya yi scanning duk hotunan da suke ciki, zai ciro min waɗanda kawai suka yi doubling. Kun ga gashi yanzu ya nuna min cewa wannan hoton gashi guda biyu ne, sai ya make ɗaya. Kun gani, ba duka ya make ba, guda ɗaya ya make, guda ɗaya. Zai cire shi kuma in yanzu na yadda. Kun ga in na yadda kenan ma ba sai zai goge ne automatic ba, kawai zai tambaye ka, gashi nan a ƙasa. Duk wanda ya duba a ƙasa zai gashi nan "delete now". Kun gani? Kuma zai nuna maka MB nawa ne aka samu a cikin hoto, irin MB da ya ci, kamar wurin space ɗin da ya ci maka. Kun ga yanzu duka hotunan da aka samu kenan, tunda kun san hoto ba cin MB yake ba, har an samu 1.25 MB size, kun gani, aka samu. Kuma hoto nawa aka samu? Gashi nan kuna gani, hoto 27 an samu, duk sun yi doubling. To kuma ɗai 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 zai cire kamar yadda kuke gani. Yanzu sai mu je ƙasa. Kun ga hotunan ko? Kun gan su, sun yi doubling ne, sun yi doubling, kun gani? To yanzu sai mu ce to eh, ya goge mana waɗanda suka yi doubling, ko kuma in muna so mu goge har da wannan in ba ma son shi, kawai sai mu danna mai good a kai. Kun ga mun yi marking ko? Shi ma wannan in ba ma so mu danna mai good a kai. Shi ma wannan in ba ma so mu danna mai good a kai. Sorry, wannan, kun gani? To kawai sai ka zo ka danna wannan delete na ƙasa. Sai mu ce delete now. Kamar yadda kuke gani, zai ƙara tambayan ka, "Are you sure you want to delete the selected duplicate items?" Gashi nan. Ka tabbata za ka goge abubuwan da duk suka yi doubling? Sai ka ce eh, okay. Kun ga yanzu gashi. In yi, kun gani tallan da yake sawa, saboda application ɗin na free ne, instead of a ce sai ka biya kuɗi zai ma wannan aiki. Kun ga yanzu cikin sauƙi, ba sai na je na shiga na goge wannan ba, na shiga na yi marking, na yi me. Kun ga kawai sai ka danna close. Ba wani abu, kun gani? Yanzu mun yi scanning ɗin hoto, gashi nan an yi mana good, mun goge duk wani hoto da ya doubling. Idan kai sai ka sake dubawa yanzu cikin wannan. Yanzu za mu yi scanning duk wasu waƙoƙi namu, idan akwai wanda suka yi doubling su ma za su goge. Sai ka danna shi kamar haka. In kana danna ya nuna maka, kar ka jira, kawai ka je ga cancel nan ka danna, ba sai ka jira wani abu ba. Talla ne saboda shi ne za su samu wani amfani. Kun ga yanzu gashi. Duk waƙoƙin da suka yi doubling ya nuna mun su. To waƙoƙi yanzu haka a cikin wayoyin mutum suna iya doubling ba tare da kai ka sani ba. Ba tare da ka sani ba. Akwai shige-shigen da muke yi. Ya danganta da irin sanin wayanka. Akwai abin da za ka iya shiga sai ya ɗibi nashi wani abu daga cikin wayanka, sai ya kasance ya bar shi a wayanka, kuma sai ya zama ya yi doubling. To kamar yadda kuke gani yanzu, waɗannan waƙoƙin su kawai aka samu guda uku ne suka yi doubling. Ba wai duka waƙoƙinka ne ya bayyana ma ba, a'a, kawai zai bayyana ma waƙoƙin da suka yi doubling da waɗanda suke. Wato duk waƙar ta yi doubling zai bayyana ta, ya ce ga ta nan, ga kuma doubling ɗinta. To kun ga gashi nan a ƙasa. In kun duba za ku ga gashi ya nuna mun cewa guda uku ne. In gashi nan ga guda uku nan. Waƙa guda uku ne. Sannan duka MB nawa, MB nawa suka ci? Gashi nan in kun duba da kyau, arrow da ya zo yanzu gashi nan 10.34 MB. Kun ga kenan ai zan samu space kenan idan na goge su. Kawai sai in ce delete now. In danna OK. Su ma za a cire su. In ya sa ma talla sai ka yi haƙuri wadda take aiki kenan, saboda shi ne ladansu. To in ya gama wannan tallar advert ɗin ka yi cancel nashi. Kun ga shi kenan an yi min good akan na goge audios. Duk wanda ka goge zai nuna ma shi a sama. Za ku ga babu waƙa a nan saboda yanzu aka yi aiki a kanta, amma ga hoto. To abu kuma na farko da nake so in nuna wa mutane kamun ka yi wannan, saboda ka tabbatar da ingancin wannan application. Saboda kowa na so ya tabbatar da ingancin shi. Kawai sai mu fito kamar haka misali. Kawai sai ka je cikin memory wayanka, ko in ce gallery naka. Yanzu let's say ga gallery mu ko. To kamun ka sauke application ɗin, in kana so ka tabbatar da ingancin shi, kamun ka sauke application ɗin sai ka danna gallery naka. Idan ka danna gallery naka kamar yadda kuke gani. Sorry, in ka danna gallery naka kamar haka, sai ka je ka duba kamun ka sauke application ɗin, za ka je ka duba. Idan ka je ka duba irin akwai abin da suke guda biyu ne, don kada ka ga kamar bidiyon da muka yi irin, domin dai ka samu tabbaci a kai. Za ka iya zuwa sai ka duba wayanka. Shin akwai folder irin, ko kuma ka duba hotonka ko waƙoƙi. In ka san babu doubling ciki, sai sannan ka sauke wannan application, sai ka ce ya ma scanning cikin waƙoƙinka. Ka ga in ka ga ya ce akwai doubling kuma alhali kai ka san babu, to za ka ce application ɗin baya da inganci. Amma in ka ga akwai biyu ko uku kuma haka za ka shiga cikin app Ya nuna maka ga waɗanda a doubling, baya ma ƙarya, baya ragi, baya ƙari. Application ne mai kyau. To kamar yadda kuke gani yanzu, za mu ce muna so ya goge mana file document. Kun ga document shi ma yana cin MB sosai, yana cin space a waya. To in ya sa talla sai kun yi haƙuri. Akwai tallan da za ta buga 'yan sakan 2 zuwa 3, gashi ta ƙare, sai ka danna cancel. Kun ga shi ma wannan ya nuna mana wani shortcut ne kawai kuma guda biyu, sai in goge kawai. Kun ga shi ma kusan baya da MB da yawa, in yi delete. To amma yanzu ga masu buƙata, ku yi haƙuri. Ga waɗanda suke da buƙatar wannan application, hanya mafi sauƙi da za ku same shi, idan kana kallon YouTube, kana kallon bidiyon mu a YouTube misali kamar haka. Bari mu shiga, I'm sorry. Idan kana kallo a YouTube kamar haka, to idan kana buƙatar link ɗin wannan application, sai ka zo ka danna wannan alama. Ga alama nan, kun ganta? Wannan ɗan layin da kuke gani, wannan ɗan arrow da kuke gani, sai ka danna shi. Kana danna shi za ka ga mun rubuta cewa ga link. Mun nuna shi kamar haka, sai ka taɓa shi. Shi zai baka dama ba sai ka wahala ba ka je cikin Play Store ka sauke wannan application. Zai ma wannan aikin da nake nunawa. Ubangiji Allah ya sa wannan bidiyon ya burge ku, kuma Allah ya sa bidiyon zai amfani mutane, za su ji daɗin shi gurin goge-goge na abubuwa da dama haka. Sai kuma mutanenmu masu Pi Network, insha Allahu bidiyo ya kusa sauka. Wato ya danganta da yanayin yadda mutane suke bibiyan channel ɗin da kallon bidiyo, shi ne zai ba da dama bidiyon ya sauka. Wato bidiyo akan Pi. Bidiyo akan Pi Network, in ƙara bayyana mana, zai sauka ne akan yadda ake rajista na farko kenan, komai da komai. Na biyu, yadda za ka creating wallet na Pi Network da kuma yadda za ka confirming wallet ɗinka. Na uku ko na huɗu kuma, yadda za ka yi verifying email ɗinka. Na biyar, yadda za ka yi verifying na number ka da kuma yadda za ka yi KYC, shi za a biyo mu dan shine last. Amma waɗannan abubuwa da na lissafo, insha Allahu bidiyon mu akan Pi zai bayyana kuma haka zai kasance. Duk wanda yake buƙatar ya san wani abu da ake yi a Pi, to ya yi subscribing a Shagari TV. Insha Allahu wannan bidiyon ba zai wuce ka ba. In kai subscribe ka danna ƙararrawa, ana sakin shi za a sanar da kai a ce ga bidiyo ya sauka, ka je ka kalla. Sai ya kasance ka san ka gyara, kuma har da irin masu buƙatar ya za su samu national ID card plastic, hanya ce mai sauƙi. Ka jira bidiyon da zai sauka, za ka ga hanya mafi sauƙi. Har kawai ma in ce ka ce in ma ka shirya, insha Allahu ka ma samu plastic ID card in dai ka yi subscribing ka danna ƙararrawa, ka jira bidiyo kawai. Ba za ka wahala ba akan plastic ID card in Allah ya yarda. In Allah ya yarda, na muku alƙawarin wannan bidiyo zai kasance akan kawai in ka kalli bidiyon zai kasance da ka yi abubuwan da na nuna a ciki, to abin da aka biyo ka kawai shine KYC. KYC kuma shi ma in aka yi, za mu nuna muku bidiyo A to Z abin da ake buƙata. Wannan shine abin da zai biyo baya. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu kuma ya ƙara fahimtar da mutane su yi subscribing wannan channel saboda alkhairan da za su samu a ciki da kuma duk abin da ya samu na alkhairi, insha Allah za mu dinga kawo muku. Kuma Allah ya nuna mana mun shiga Ramadan lafiya. Allah ya nuna mana muna aikata alkhairai kuma ya sa muna da tsawon rai da lafiya da za mu mori rayuwarmu. Fatan alkhairi.